Na 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 070.
To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Haka zalika wannan shiri na tattaunawa shine da kan gaito muku masana da fitattu ta fuskoki daban-daban, inda muke tattaunawa akan batutuwan da suka shafi siyasa, tattalin arziki, tsaro da ma sauransu, inda mukan tattauna da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Kamar kullum ni ne Umar M. Gombe wanda na saba jaragama shirin. To a yau dai rana ce ta Laraba, 7 ga watan 8 na wannan shekara ta miladiya, haihuwar Annabi Isa alaihissalam 2024, wacce kuma ta yi daidai da 2 ga watan Safar, wato watan biyu na wato hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446. To a yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan abin da ya shafi halin da ƙasa ke ciki na zanga-zanga da kuma manufofin shi shugaba Tinubu ga al'ummar Najeriya a daidai lokacin da ya ɗan gota shekara ɗaya a karagar mulki. To yau kuma an shiga rana ta bakwai kenan ta wannan zanga-zanga da ake yi a faɗin Najeriya, duk da dai zanga-zangar ta ɗan yi sanyi kamar ba kamar yadda ta fara ba a karan farko, amma dai akwai kuma sabon salo da ita zanga-zanga ta ɗauka, wanda a bisa haka za mu tattauna ta kusan kowace kusurwa mu ga yadda za mu fidda natija a halin da ake ciki. To amma kafin in gabatar muku da baƙin namu da muke tare da su a wannan zaure, bari mu ɗan numfasa mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora, ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗi.
To.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kamar yadda na bayyana muku cewa muna tare da bakin namu kai tsaye a wannan ɗakin yada shirye-shiryen namu kai tsaye. A bari in fara daga can ƙarshe inda muka karɓi bakuncin matashin ɗan siyasa kuma jigo a jam'iyyar PDP, wato Abubakar Bello S Malamai, wanda wato yana cikin dai waɗanda suka saba shigowa cikin shirye-shiryenmu da dama a wannan gida. To Aji Abubakar S Malamai, barka da shigowa. To madalla. Sai kuma bakonmu na biyu daga nan tsakiya, mun karɓi bakuncin matashin ɗan siyasa ne kuma tsohon wato mamba a kwamitin yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu na jam'iyyar APC, wato Honorable Abdulaziz Kaka, wanda shi ma ya saba shigowa cikin shirye-shiryenmu daban-daban a wannan gida. To Aji Abdulaziz Kaka, barka da shigowa. To madalla. To masu kallon mu, bakin namu kenan, kuma tun da farko na bayyana muku maudu'in da za mu duba, wato na zanga-zangar da ta fara ɗaukan sabon salo a Najeriya da kuma manufofin shugaba Bola Ahmad Tinubu ga 'yan Najeriya da al'ummarta. Bari in fara da kai a Abdulaziz Kaka. Kusan yau an shiga dai rana ta bakwai da wannan zanga-zanga, amma kusan 'yan Najeriya har yanzu a fusace suke, musamman ma bayan da shugaban kasa ya fito a ranar Lahadi ya yi jawabi ga al'ummar kasan, wanda ake tunanin cewa za a samu sassauci ko zai yi addressing matsalolin da ake fama da su wanda ya haddasa zanga-zanga ta yunwa, amma sai aka ji kamar yana wasu maganganu ne daban. Kai ya ka kalli yadda 'yan Najeriya suka fusata, ko me kake zaton abin da aka rasa a wannan jawabi?
To na farko dai, shugaban kasa tun kafin ma ya ci ya zama shugaban kasa, duk abubuwan da aka yi yanzu an riga an ce za a yi, saboda dalilai da yawa da tun lokacin kamfen ake maganan cewa wanda su 'yan takarar PDP da su Labour Party, wato shi Alhaji Atiku Abubakar da Peter Obi, duk sun yadda cewa lalle ya kamata a cire subsidy ɗin nan.
shugaban
In fact, shi har Peter Obi ma lokaci yake maganan cewa ma yanda ma aka cire ma an ce ne an cire, to shi abin da zai ma fara yi kenan, ya tabbatar cewa an cire, saboda irin ci ko ci baya da yake kawo wa tattalin arzikin kasan gaba ɗaya. So kuma haka zalika shi ma Alhaji Atiku Abubakar, duk sun yadda cewa za su
To amma ba lokaci ɗaya ko shi Atiku Abubakar ya sha bayyana cewa yadda shi shugaba Tinubu ya bi wajen cire, ko kafin ya shiga ofis ya kamata da ya shiga ya zauna ya bi takardu ya ga meye a ƙasa, me za a iya yi, me ba za, amma tun bai shiga ofis ba ya ayyana. Kamar anan ne kuskuren yake.
A to shi da ina magana ka shigo. Shi Alhaji Atiku Abubakar yau ba shi ba shugaban kasa ba ne, kuma a siyasa ne, so akwai wasu maganganun da mutum zai iya yi saboda a matsayin shi na babban dan opposition.
Babban dan adawa.
Babban dan adawa, eh. So kuma siyasa ce dama, duk dole maganganun nan zaka dinga yi. So amma ana mantawa cewa a ƙarshen mulkin President Buhari, tun a lokacin aka cire subsidy, aka ciyo bashi da aka biya subsidy wannan period din zuwa wannan May 29 din. So mun kai ne state da za a dinga cin bashi ana biyan albashi. So dole ne A cire a wannan lokacin, dole ne, tilas, ya zama tilas, ya zama wajibi.
a cire wannan.
So amma magana da ya kamata mu fara yi is an cire subsidy nan ya kawo hardship saboda tsadan mai da wannan haka ne. So me gwamnati take yi don ta ga wannan damuwan an samu ragi? To haka shine aka fara maganan CNG, wato compressed natural gas, da yanzu an kawo, an buɗe over 100 conversion centers. Duk wanda suka fara amfani da shi za su gaya maka cewa abin da man 20,000 zai maka, CNG 4,000 zai maka. So amma menene yake faruwa? Ni babban problem nake gani da yake tsakanin mutanen ƙasa da shugaban ƙasa is communicating policies na abin da shugaban ƙasa yake yi to mutane a inda za su gane.
Akwai gap kenan.
Akwai gap. Barin baka misali, daga arewa ana maganan a buɗe boda Saboda a shigo da kayan abinci. To shugaban kasa already ya riga ma ya sa cewa duty free da kayan abinci in za a shigo da su. So ba magana mai buɗe boda ne, in an buɗe boda an ka shigo da shi zaka biya duty. So ba ma wannan magana ake maganan aka shigo da shi ne babu Babu ma haraji, babu komai a kai.
Babu ma haraji.
Kuma wannan abin ne da an yi tun kafin satin da ya gabata da aka zo aka fito ana protest. So amma wanda yake street bai san cewa wanda ya fito yana zanga-zangan kamar bai gane ba ko ba a fahimtar da shi cewa abin nan da kake maganan shugaban kasa ya riga ma ya yi ba. In fact, ya yi ma abin da ya fi abin da kake nema din, kamar kana nema ne a gina maka Ɗaki ɗaya, sai aka ci baka ɗaki.
ɗaki ɗaya. An gina gidan ba gaba. To za mu gina watakila akan wannan gaba da kai, bari in ji ta bakin shi Abubakar Bello S Malamai. Kana cikin masu zanga-zanga ɗin nan, watakila ko don tuntuni an yi zargin ma kamar akwai hannun 'yan siyasa ko siyasa cikin ita wannan zanga-zanga. Kawo yanzu kamar ku kanku masu zanga-zanga jikinku ya mutu, kun ma rasa abin da za ku yi.
Gaskiya ne, kamar yadda ka faɗa, ba ma ina cikin masu zanga-zanga ba ne. Na jagoranci zanga-zanga ne ma.
To a nan Abuja?
A nan Abuja. Ni na jagoranci zanga-zanga. But abin da muke magana a kansa shine, kamar yadda shi dan uwana yake magana a kai, former PCC member ko Presidential Campaign Council. So abin da yake magana a kai, shi kansa shugaban kasa ya fito ya yi magana. Abin da ya fito ya yi magana, wannan yana gaya mana policinsa ne. Mu kuma a yanzu halin da ƙasa take ciki ta kai Ba policy muke so mu ji ba.
Ba policy kuke son ji ba?
Ana buƙatan manufa, ana buƙatan wasu mahimman abubuwa da za a kawo emergency wanda zai kawo sauƙin rayuwa wa mutane. And then hakika kamar yadda ya faɗa cewa Peter Obi ya yi magana, Atiku ya yi magana akan cewa zai cire tallafi. Amma tallafin da shi mai girma Atiku Abubakar ya ce zai cire tallafi, da wani dalili ya ce zai cire tallafi?
To gaya mana.
Ai bai ce zai cire tallafi lokaci guda ba. Daga lokacin da ka shigo mulki, na ji kayi wani magana da ya kamata sai ya shiga ofis ya ga miye ne a ƙasa. And then the secondly, shi kansa mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, shi da kansa ya taɓa rubutu akan wannan cire tallafin da aka yi.
Ya ma yi zanga-zanga ma.
Banda zanga-zanga, the same abubuwan da zai faru cewa idan aka cire tallafin nan abu kaza zai kasance, ƙasa za ta shiga wani hali, za ta yi wane ne da sauran. Akwai shi. Shi da kansa ya rubutu musamman ya gaya wa duniya cewa idan aka cire tallafi ga matsalolin da ƙasa za ta shiga.
Kafin ya zama shugaban
Kafin ya zama shugaba. Amma the same kuma shi ne mutumin da ya zo ya cire wannan tallafin baya da kaga kenan mu kaga kenan mu za mu ɗauka da gangan yayi, tunda shi ne mutumin da ya rubuta a baya, a rubuce ya rubuta fa, ba wai a ɗaki ya shiga ya magana wanda za mu yi tunanin a ko sharri aka masa ko ƙarya ne ba.
Yana sane sare za a
Rubutu ya musamman akan cewa idan aka cire tallafin ga abin da ƙasa za ta shiga. Sannan zanga-zangar nan da ake so a hana 'yan ƙasa, ana ta magana, ana ta cewa bai kamata ba, bai yi wane ne da sauransu ba. Shi ɗan nan ya jagoranci zanga-zanga kusan guda biyar. Ya yi zanga-zanga lokacin Abacha, shi ya jagoranci NADECO, shi ya jagoranci OPC, shi ya jagoranci Afenifere.
A yana da cikin jagororin.
Shi ne ma waɗannan guda uku shi ya jagoranci.
Shi ne, amma waɗancan yana cikin
su. And then yana daga cikin wanda suka yaƙi Jonathan akan wannan cire tallafin da aka yi. Jonathan ya cire tallafi ya kai shi naira 97, wanda aka tashi a kansa ca sanda ya rage naira 10 ya dawo 87, 87. Kaga ashe zanga-zangan da suka yayi amfani, yana daga ciki. Sannan ya jagoranci zanga-zanga.
Ake ciki yanzu a Najeriya da wancan lokacin?
Kamar ya?
Eh, ai za a iya cewa akwai bambanci kamar yadda shi.
To dokan ta canja ne? Ai doka ne ta ba su dama a wancan lokacin suka yi zanga-zanga. Yanzu mu wannan dokan ta canja ne?
Sashe na 40 yana nan akan ɗan ƙasa.
To tun da yana nan akan ɗan ƙasa zai iya yin zanga-zanga, kaga kenan ka hana ɗan ƙasa ma ya yi tamkar wani taka doka ne daga cikin tsarin mulki na ƙasa.
Zan zo in maka tambayoyi watakila a cikin yadda zanga-zanga ta sauya salo, tun da ta lumana kuka ce za ku yi, Amma ta sauya salo zuwa
Ta sauya salo da me?
Wani
Kaga wani ya ɗauki bindiga ne ko ya ɗauki wuka?
An yi sace-sace kuma an fasa
Wannan dama duk lokacin da aka ce za a yi zanga-zanga a ko ina ne, ai dole sai wasu ɓata gari sun shigo wanda dama suna bukatan su samu dama, ba su samu dama ba. Idan ka kula, an yi zanga-zanga a Ingila ma irin waɗannan abin ya faru. An yi zanga-zanga a Amerika ma irin waɗannan abubuwan ya faru, wanda over 500 years.
Ta abin da ya sa mahukunta ke gudun a yi zanga-zangar da watakila babu ayyanannun shugabanni da sauransu.
Wannan aikin hukuma ne ta ga cewa ta shiga cikin masu zanga-zanga, ta ba su kariya da tsaro, kuma ta tabbatar da cewa ɓata gari ba su shigo cikinsu ba.
Bari in je ga Abdulaziz Kaka. Kaji bayanin da ya faɗa, watakila ban san ko me za ka ƙara ba a kan kundin tsarin mulki ya ba da dama mutane su fito su yi zanga-zanga, amma yanzu kamar zanga-zangar ce ta sauya salo, watakila hukumomi ke neman su daƙile ta.
To ai ko shugaban kasa bai hana zanga-zanga ba. Ta sa da yake magana ina ta tsaya in ji a ina ne ba wani gaba ne shugaban kasa.
Ya ce. A wai kamar take-taken gwamnatin yake magana, tun da jami'an tsaro maimakon su ba
ka ce shugaban kasa ya fito Ya yi rubutu.
ya yi rubutu.
Na ga na faɗa haka tun lokacin campaign, ya riga ya faɗa cewa zai yi, kuma it's going to be hard on us, amma abu ne da dole ne sai an yi saboda gabanmu, saboda future yaran, ba ma future su ba. Maganar zanga-zanga, zanga-zangan da aka zo ana yi yanzu, abin da yasa ake jawo kan idan mutane is saboda babu leadership, babu fuska, babu wanda yake jagorancin abin ya fito fili cewa eh, lalle lalle ni ne, duk abin da zai faru hold me responsible. Kayi maganar London, America. Yanzu haka da muke magana a London, polisa suna shiga gidaje, suna fasa gidaje, suna kamo 'yan zanga-zangan nan.
su
Saboda mu ba ma so ya zo haka ne. Shi sa tun farko aiki malamai suka yi magana, aka fito aka yi ta akan malamai cewa
suna tare da
suna tare da gwamnati. To yanzu misali, me ya haɗa gwamnati da Rufaida Yogurt a Kano?
Sun ce tsautsayi ne wai ya bi ta kansu.
Me ya haɗa gwamnati da warehouses na 'yan kasuwanni da aka shiga aka faffasa? Me ya haɗa gwamnati da shagunan masu makeup, masu aski, masu ƙananan supermarket?
Har da masallatai.
Har da masallatai da church. So maganar da muke is zanga-zanga halal ne a constitution, a komai, amma in za ka yi, ba Kano ba, Lagos sun yi ba. Ta amma an samu wannan case ɗin a Lagos?
Amma a baya can da suka yi na 'yan SARS an samu.
Na farko To saboda ya ga a lokacin mu arewa ba mu yi ba. So because suna da experience, sai suka dinga fitowa suka ce ca in dai za ka yi ka fito, ku ne leadership.
Shugabanni.
In an ce ga wajen da za ku yi, ga kaza, ga polisa, ga komai, a baku tsaro, amma su sun yi har sun koma, ba su yi ba. Amma mun abin da ya faru ta yi ɗau mana wani salo daban mu arewa. Yanzu ba maganar ma Najeriya ake magana na ni da ɗan arewa ma, abin da ya sa ban ma so a yi zanga-zangan ba, saboda tashin hankali da already muke ciki. So idan kai ka ba da avenue ne for abin da ya zai faru nan a Kano da su Bauchi da su Borno da su Kaduna, ka ba da avenue ne ya faru. Duk da ka ce za ka yi zanga-zanga, falillahi alhamd, right ɗinka ne. So amma a cikin mutanen da za a fito, kai ba da za ka ɗau makami ka fita, amma akwai wasu kuma damun jira suke. Har waƙa aka yi, za a je, aka je zanga-zanga ne ko zanga-zangan zanga-zanga.
Me kenan?
So kaga irin wannan abubuwan ne ya kamata mu already muna fama da banditry, already muna fama da su Boko Haram, muna da cases mu, muna da case na matasa over miliyan 20 according to UN report, Wanda ba sa makaranta, ba sa da abin yi.
wanda ba sa makaranta.
So a nan da shekara 5 ko shekara 6, wannan yaran za su zama matasa. Menene za mu yi da za mu cire su a wannan halin da suke ciki? Abin da ya kamata attention namu ya koma kenan, ba kowa ya koma kan tunanin gwamnati, kan tunanin a fito a yi.
To in ba ita gwamnatin ba, wa zai yi?
Gwamnatin daga wani level? Gwamnati ya three tiers of government ne: akwai president, akwai na governors, akwai local government. To shugaban kasa just last month ya Tilasta through Supreme Court cewa lalle sai an dinga ba 'yan local government chairman kuɗaɗen su. So yanzu me yake nufi? Yana nufin local government chairman da yake zaune a zaure da mutane zai iya solving maka issue ɗinka, zai iya sani asibitin nan babu ƙofofi, zai sa wannan titin babu mai, babu hanya, zai iya amfani da kuɗin da gwamnati ta bashi yayi. So in ka duba set in chairman daga 1999 zuwa 2003, a kowanne sun yi ayyuka na har yanzu ana amfani da su. Sun gina ko su borehole, ko su gidaje, ko su asibiti, ko su me. Amma daga baya abin sai ya zo ya canja tsaro gaba ɗaya. So governance, abin da shugaban kasa yake so ya yi, ya kai gwamnati wannan wards Kusa da talakawa.
kusa da talakawa.
Kuma the only way da za ka yi a kan tsari is ka ba chairman da yake da kansiloli a ƙasan shi kuɗin shi, miliyan 200, miliyan 500, biliyan 1, su sarrafa shi da mutane, because ba wanda ya san halin da talaka yake ciki Kamar su, saboda su ne suke tare, su suke gani.
kamar su.
So zai kai stage kuma ba su da autonomy, ba su da immunity rather.
Eh, za ka iya kai su kotu.
Zai kai state da in kai wata 1, wata 2, wata 3, chairman zai zo wuta, za a tsayar da shi a ce, "Yalla bai, ina kuɗaɗen mu suke?" So dole sai sun fara aiki. Muna yawanci muna magana tun lokacin campaign, ina ga maka sai in ce a je Lagos a gani, saboda an yi setting. Yanzu maganan titi da muke magana, maganan primary health care centers, maganan makarantu, basic schools, duk yana kan kasan local government ne. Idan mun koma mun samu wannan system a arewa da zai zama primary schools, basic schools, yawanci an ce kyauta ne yanzu, amma mai ingancin su? So idan an samu local government chairman sun taking over, suna making sure ana biyan malamai, ana ɗaukan wanda ya kamata, saboda suna kallo idan ana samun ci gaba, su sun fi kowa gani. Kuma yanzu an ba su shekara 4 za su yi yadda gwamnoni suke yi. So it's enough time zai ba su su a kawo canjin nan ya dawo kasan gaba ɗaya, a yi feeling gwamnati.
Bari in dawo gare ka S malamai, kana cikin waɗanda suka jagoranci zanga-zanga a nan birnin tarayya Abuja, kuma a baya a 2023 ka taɓa ayyana takarar shugaban ƙasa ma, duk da dai baka kai ga sayan fom ba, amma ka saki fastoci. An kakkama waɗansu shugabannin da suka fito a jihohi inda aka samu yamutsi da sace-sace, kamar yadda shi Abdulaziz Kaka yake magana. Kawo yanzu baka samu wata gayyata daga DSS ko jami'an tsaro ba a nan birnin tarayya Abuja, tun da kai sananne ne?
Ba, ban samu wata gayyata ba, kuma dalilan da ya sa ko mu inda muka yi, idan ba dan na jagoranci abin yadda ya kamata ba,
Eh, da an samu matsala.
Da an samu irin waɗannan al'amarin, tunda ni da kaina ana hayaniya na tara matasa gaba ɗaya, na je na samu police gaba ɗayansu, na tambaye su duk inda suke, ce musu meye ne dalilin da ya sa suke jefa mana tear gas.
Sun kuma saurare ka?
Sun saurare ni. Ya ce me dalilin da ya sa suke jefa mana tear gas ba tare da wani ya ɗauki wani makami ba, ko ba tare da an yi wani abin da bai dace.
A wani yanki ne na Abuja?
A Federal Secretariat.
Secretariat na.
So na tambaye su, na ce musu, amma me yasa suke jefa tear gas? Bai kamata ba, tunda ba a yi abin da bai dace ba. Sai suka ce min su dalilin su ɗaya ne, wannan Eagle Square ba sa so a je. Dalilan da yasa kuma ba sa so a je shine ya yi kusa da gidan gwamnati. Idan har za a je wurin, an ci ƙarfinsu. So kaga ba su da yadda za su yi kenan. Sai na tabbatar musu da cewa mu ba za mu bari wani mutum ya wuce nan ba, amma ku ku daina jefa tear gas. Suka ce mun sun amince, amma duk da haka police ba su yadda ba. Ni wallahi ban isa in faɗa maka yawan tear gas ɗin da aka ni kaina, saboda tsabar tear gas na fita a hayyaci na ma na rasa ma ina nake.
To amma me yasa ba za ku janye zanga-zangar ba gaba ɗaya tun da shugaban ƙasa ya yi jawabi?
Ai zanga-zanga ta lumana muke. Ko da shugaban ƙasa ya yi jawabi, kafin ya yi jawabi muka yi zanga-zanga. Mun yi shi ne on post a wannan wurin, on post ne muka yi shi. Sannan kafin shugaban ƙasa ya yi bayani muka yi shi. Kuma ko da shugaban ƙasa ya yi bayani, shi ma kansa ai yana ƙarƙashin doka ne. Ba wai zai fito da wata doka ba ce sabuwa tasa, yana ƙarƙashin doka ne. Zai fito da wani abin da za mu duba ne mu ga cewa eh, ya yi daidai da tsarin doka, tunda doka ne ta kafa shi. Idan da ba doka.
Shi kansa bai isa ya ci zaɓe a ce a rantsar da shi shine ya ci zaɓe ba. Da abokin takararsa kawai sai ya ce ya ƙwace. Haka ne ko ba ka ne? To kaga tunda doka ne ta kafa shi, ya kamata shi ma sai ya yi biyayya a wannan dokan. Sannan fitowa da ya yi jawabi, gaba ɗaya jawabin da ya yi ma yana karanta mana polisinsa ne, amma jawabinsa kwata-kwata ba da alaƙa da abin da muke.
Ba shi da alaƙa.
Ba shi da alaƙa da abin da muke. Kai ka saurara, shi ya saurara, duka al'umman ƙasa sun saurari abin da shugaban ƙasa ya faɗa. Ba shi da wani alaƙa da abin da al'ummar ƙasa suke. And then the secondly, bari in dawo kan maganan da yake na tsare-tsare. Wato Malam Umar, ƙasa irin Najeriya, ƙasa irin Najeriya, babu wani abin da take buƙata sai tallafi. Ka tambaye ni me dalili.
Tallafi wani iri? Na man fetur ko
Na kowane sassa, kama daga tallafin noma, tallafin wutan lantarki.
Me dalili a gurguje?
Yawa, dalilin shine mu ƙasa irin Najeriya ƙasa ce wanda har yanzu mafi yawan mu ba mu da aikin yi. Sannan kuma ita gwamnatin tarayya, kama daga state government zuwa local government, ba su isa su ba da matasan da ake yayewa a makarantu aiki ba. Idan ka kula da ƙasashen da suke cirewan waɗannan tallafin, idan ka ɗauki kamar Ingila misali, yau Ingila idan aka ce an ƙara albashi minimum wage kaza, to hatta mai yankan farce wannan abun sai ya shafe shi. Don kuma haka wani ka ƙara kuɗi a iya ma'aikatan gwamnati, to da wannan kuɗin da zaka ƙara wa ma'aikatan gwamnati, why not ka saka shi a cikin fuel subsidy din, sai ka ga nawa ya kamata ka ƙara.
To ai ma'aikatan ne ba su da yawa.
Shine yawan nasu da ba su da shi. Idan aka sa subsidy, zai shafe ka, zai shafe ni, zai shafi kowa da kowa, zai shafi kowa da kowa. Amma idan ka ƙara wa ma'aikaci albashi, kana ƙara masa kaɗan, to abubuwan da muke siya ma zai tashi.
Don haka ne ma ba ku yarda mayan ƙungiyar ƙwadago ta NLC ba kenan, saboda su maganar albashi suke ko kuma maganar tsadar rayuwa kuke.
Zai Su NLC da namu da na NLC ba iri ɗaya ba ne.
Yawa, to shine inda nake so
Yawa, NLC suna magana ne a matsayinsu na ma'aikata, salary, albashin da suke yaya musu kaɗan, su NLC.
To
Sakamakon cire tallafi da aka yi.
Na masu kallon mu, ina jin a daidai wannan gaba za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ci gaba da tattaunawa tare da bakin namu, wato Abdulaziz Kaka na jam'iyyar APC da kuma Abubakar Bello S Malamai na jam'iyyar PDP, wanda muke duba wannan maudu'i na zanga-zanga da kuma manufofin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. To kamar yadda na faɗa, ba daɗewa za mu yi ba. Ku ci gaba da kasancewa a gaban akwatunan talabijin ɗinku, ga munan tafe, a dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun, muna tattaunawa ne akan zanga-zanga a Najeriya da kuma manufofin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Muna tattaunawa ne da tsohon mamba a kwamitin yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na 2023, wato Honorable Abdulaziz Kaka, da kuma babban jigo a jam'iyyar PDP kuma matashin ɗan siyasa, wato Abubakar Bello S Malamai. To Malamai, barkanmu da dawowa. To a Abdulaziz Kaka, menene Tasirin waɗannan policies da ake ta karantawa 'yan Najeriya koyaushe, ko a yanzu abokin tattaunawa kai na cewa ba jawabi ake so a yi ta yi wa 'yan ƙasa ba, aiki ake so a ƙasa. Menene abin da kake alfahari da shi, don kana cikin wannan yaƙin neman zaɓen nan kun yi wa mutane alkawari da yawa?
To, kamar yadda na fara faɗa maka tun farko, da gaske ana cikin kunci, ana cikin yunwa, ana cikin wannan abubuwan da muka lissafo nan. So amma gwamnati ba ana cewa magic wand ba abin da za ka Dare ɗaya kawai ba zai yi ba.
Eh, dare ɗaya kawai.
Allah ne kaɗai yake da wannan
Ko shi ma kun ta hanyar kun
kun fayakun shi kenan.
Haka ne.
So akwai tsare-tsare da nake na gaya ma, kamar da policies da gwamnati suka fara yanzu ka ko na autonomy local government da muke magana, it's something that would take maybe nan da wata 6 kafin mutane su fara jin wannan impact ɗin. Saboda yanzu a haka ma wasu akwai ciyamomi da suke cewa su ba sa so bunda a dinga ba gwamnoninsu kuɗaɗensu a yanzu haka.
Eh, a yanzu haka.
Saboda ka gane cewa siyasan
Ta samu matsala.
Yawanci ana yi ba ma don talakan ake yi ba, ana yi ne kawai don kai ko kuma don ubangida. Din ya za a ce an kama za ba kuɗin ka ka sarrafa yanda mutanen ƙauyenka, mutanen ba wanda ya san su kaman kai, amma ka ce a kar a baka, a ba gwamna ya tsantsan ma wani abu a ciki. So kaga to, amma da yake an sa tilas lalle lalle su za a ba kuɗin, ko yana so ko baya so, in ya gan dama ya ɗauka ya je ya kai a gwamnan, EFCC za su bi shi, saboda shi yasa shi zai sa hannu directly, kuma kowa ya karɓa kuɗi za a rubuta nawa ya karɓa.
In bai yi aiki ba kuma za a bincike.
Mutanen gari ma ba su bar shi ya zauna ba, saboda ai a cikin su yake, ba kaman Abuja zai zo ya zauna ya bar su ba.
Kana ga dai wannan mataki babban mataki ne.
Babban mataki ne da in Allah ya yarda tun kafin kamfen mun faɗa, yanzu an Allah ya samu mun samu nasara akan policy. So yanzu sura aiwatarwa kuma shine fara biyan mutanen. Daga nan kaga za mu bar su kuma da jama'an su su yi, su za su yi assessing ɗin su ko su yana mai kyau ko ba su da kyau. Na farko kenan. Kaga wannan hakkin shi ƙarfin shugaban ƙasa kenan. Bai isa ya zai ce lalle lalle sai kayi kaza ba, amma ni zan baka kuɗin ka. Yanzu kamar gwamnoni da ake ta magana an cire subsidy nan, waye a cikin su ya fito ya ce kar a cire? Ko waye ya fito a cikin su ya fito ya ce da a'a, da ba a cire ba? Saboda yanzu gwamna an yana karɓan biliyan 4 da yanzu gwamna na karɓan biliyan 8. So question da yake tambaya is, gwamnonin nan me suke yi da kuɗaɗen nan da suka fara samun extra? Just last month an raba wa gwamnoni biliyon 700, 570. Aka raba wa gwamnoni as grant. Grant ba wai bashi ba ne, mun tallafi ne.
Tallafi.
Eh, so dole mutane sun fara tambayan menene ake da kuɗaɗen nan da shi shugaban kasa ya ba su, da an ce kamar hakki ne, kuma hakkin ana yi don mutanen su, don su yi ma mutanen su aiki. Sai idan mu ya buɗe mun fara komawa ga wannan abu. An ce shugaban kasa ya cire tallafi, shi kaɗai yake da wannan ƙarfin ya cire. To amma a cikin gwamnonin, ko PDP ko APC ko APGA, wane ne ya fito ya ce a ni ba na so abin da ake bani gashi a damun da tallafin gari ne? So sai mun wayar da mutane ido. Kaga akwai sabon ministry da yanzu ake sa.
Yawa, to kafin ka shiga wannan gaba din, zan so malamai, saura kwana 3 ku gama wannan zanga-zanga kamar yadda kuka ayyana na kwanaki 10. Amma bisa ga irin waɗannan tsare-tsare da gwamnati take bayyanawa, lokaci bai yi ba da za ku ba ta uzuri, saboda shekara ɗaya, kamar yadda ko shi kaka yake cewa, ba za ka iya hukunta mutum ba cikin shekara guda.
Kamar yadda na faɗa maka, ai shekara ɗaya ma ya yi yawa. Idan ka kula, mu Najeriya muna ɗaya daga cikin member na OPEC, wanda shi wannan mai da ake magana arzikinmu ne. Na ji ka yi magana akan refinery Dangote da kuma autonomy of power na local government. Wannan tangot, wannan abu ne mai kyau, autonomy da aka bayar a local government, amma ba shi ne solution na matsalan da take damun al'ummar Najeriya.
Amma wani ɓangare ne.
Eh, ai akwai abin da misali, akwai abin da ya kamata ga abin da za ka yi, sai baka yi shi ba, sai ka je kai wani abu.
Kamar yadda bayanin
Wato ana buƙatan wani abu emergency ne wanda zai kawo wa rayuwar al'umma sauƙi.
Ba wani policy wanda zaka kawo shi zuwa gaba. Ka fahimci abin?
To amma a dare ɗaya za a iya yi.
Ai Demokuraɗiyya muke ciki. Al'umma ne suka zaɓe ka, elected ya to of people. Su suka zaɓe ka, ka zo ka wannan matsayin da kake kai.
To amma a dare ɗaya za a iya canza abubuwa.
Saboda haka, Misali, a dare ɗaya za a iya canja mana. Ai a dare ɗaya ya yi magana, a cikin sakan 5 ya ce ya janye tallafin nan, su ba wani majalisa, ba zaman majalisa, ba kowa. Saboda haka yanzu ma shi kaɗai ɗinsa ya fito ya ce ya dawo da shi.
Me ake so? Kawai shi ne.
Shikenan. Dama shi kaɗai ya cire ai. Ko ya yi consulting wani mutum ne ya ce a'a, ai a kai majalisa, ya bi due process ne kafin ya cire tallafi? Shi kaɗai ɗinsa a filin rantsar da shi, kafin ya shiga ofis ya ce ya cire tallafi, ba tare da ya shiga ofis ya duba ya ga cewa a'a, which is kuma ta inda ma zai baka cewa wannan abin da gangan ne, shi da kansa ya yi rubutu cewa
Eh, to amma kamar yadda shi Kaka ya ce, ƙasar ta kusa ta durƙushe lokacin da ya karɓi mulki, hatta gwamnatin Muhammadu Buhari ma ta janye.
To mu ɗauka ma gaskiya ne, mu ɗauka abin da ya faɗa gaskiya ne. Ƙasan ta yi kusa ta durƙushe. Idan ƙasan ma ta yi kusa ta durƙushe, da wa aka durƙusar da ita? Da shi aka durƙusar da ita.
Amma in baka kan kujeran na, ai ba za a caje ka da
Shi ya kawo mataimakin shugaban ƙasa.
Ko mukami ma bai riƙe ba.
Shi ya kawo mataimakin shugaban ƙasa. Shi ya kawo da powerful ministers kusan guda 10 a gwamnatin.
10? Har 10?
Ƙwarai kuwa, shi ya kawo su, kama daga kudancin ƙasar nan da arewacin ƙasar nan. Akwai wanda arewacin ƙasar nan shi ya kawo su. Saboda haka kaga idan ma da gaske ne ƙasan ta lalace a gwamnatin baya, to da shi aka lalata ƙasan. Inda gaske ne cewa ma ƙasan ta lalace. Sannan kuma mu ba zai zama mana ya fito sun yi magana akan maganan cire tallafi wanda mu ba mu gamsu ba. Idan kuma mun gamsu, sun yi magana guda biyu. Sun yi ta jahilai, sun yi ta masu ilimi.
To, wace da
Jahilai an gaya musu cewa wannan tallafin da ake sakawa wasu kalilan ɗin mutane ne suke amfana, which is ba haka bane. Masu ilimi kuma an gaya musu cewa idan aka cire tallafin nan, za a na recover na bashin da ake bin Najeriya through IMF.
IMF, eh.
So sai aka zo an cire wannan tallafin, kuma mun ga wurin empty.
Eh, to ai
So kaga kenan yanzu ne ma kalilan ɗin mutane suke amfana da tallafi, which is da a baya ka san kowane ɗan Najeriya yana siyan abinci da sauƙi. Wato Malam Umar, abin da zai baka mamaki shine a ƙasa irin Najeriya, a ƙasa irin Najeriya, ko kuma mu ɗauki arewa, mu da muke iya ci da ƙasar ma har a fita da abinci a kai shi wata ƙasa, a ce maka ɗan arewa ya fito yana kukan yunwa, ai ka san an kai halin da ake ciki ya wuce yadda ake tsammani. A arewacin Najeriya, Malam Umar, yadda muka ɗauki malaman addini da muhimmanci, haɗin arewacin Najeriya ya kai ya bijirewa maganan malaminsa ya yi nasa tunanin, kasan an kai matakin da ya wuce misali. Zan baka misali, Malam Umar, a ƙasashen Europe, na ji an yi magana akan wani signing da aka yi na Samoa, wanda har ana cewa zai ja maganar auren jinsi, wane ne da sauransu. To abin da ya faru over 500 years back, abin da ya faru a Europe, Yawa, abin da ya faru a Europe, malaman Kiristoci na Europe da suke jagorancin al'umma, sai zama duk abin da suke faɗa al'umma, al'umma suna bin su kamar yadda malamanmu na addini suke faɗa, muna bin su, muna musu biyayya.
Shekara 500.
Sai suka fara faɗar sauransu, suna abubuwan da bai dace ba. Sai al'umma suka ga cewa a to ya za a yi su bi addini kuma wannan ɗin addini baya kawo musu sauƙi? Sai ya zama cewa to gara ma kawai kowa ya rinka amfani da ra'ayinsa.
To shine kamar mu ma abin da muke nema mu koma kenan, saboda malamai sun ce kada a shiga zanga-zangar nan, amma an bijire an shiga.
Eh, to ai
Kana ƙoƙarin ka kulla alaka da su ne ko ba
Dalili, Malam Umar, shine wato ta sigan da suka fito suka yi magana wa mutane, shi yasa mutane ba su saurare su ba.
To za mu zo mu ji sigar da watakila in aka biyo za ku iya fahimtar su. Abdulaziz Kaka, wannan zanga-zanga ta fara ɗaukan sabon salo, har mun ga ana daga tutocin ƙasashen. Ya kamata ma in fara masa wannan tambaya, ƙasar Rasha. To amma matakin da gwamnati ke son ɗauka na cewa treason ne, cin amanar ƙasa ne, a harbe wanda aka gani da tuta, anya yin haka ba wuce gona da iri ba ne, kamar yadda muka ji jami'an soja sun fara a ayyanawa?
Ok, to kafin nan ina so in ɗan yi magana ne akan bashushuka da ya magana da akwai forex backlog, bashi kenan akan forex, wanda har yasa su Emirates, Dubai kenan, ba ma iya shiga saboda wannan kusan biliyan dala biliyan 5.
shiga ƙasar
To an samu yanzu an clearing wannan backlog ɗin.
Eh, har ma yanzu an maida wannan diplomasiya ta koma su.
To wani kawai misali ɗaya ne, akwai ways and means kusan triliyan 6 da wani abu a lokacin Emefiele da aka ma karɓan bashi a wajen CBN. Da ana to shi ma yanzu an samu an clearing.
Biya.
Da akwai debt service ratio, kamar revenue.
ruwa Kuɗin ruwa.
Debt revenue da yake shigowa da kuma wani kaso daga ciki ne yake servicing bashi shuka.
Eh na.
So da muka shiga gwamnati, it was about 97%.
Yanzu ya kai nawa?
Na a ce kamar in ya samu 100,000, muka samu revenue 100,000, to bashi shukan da yake kan wannan 100,000 a ce naira 97,000 ne. Ratio din kenan. So amma yanzu saboda wayannan din bashukan da muka rage nan, ya dawo ya koma 65%, I think. So kaga gradually ana samun cigaba ta wajen rage wannan bashushukan. Maganan kuma tutocin su wani Ƙasar Rasha da ake daga, kaga ai a arewa ne aka yi.
ƙasar Rasha.
Kuma za ka ga yawanci duk wanda suka san diplomatic, wanda are aware of the happenings na duniya gaba ɗaya, sun san Yauwa, saboda kaga Burkina Faso
Sun san saba ka'ida ne. da Mali.
Mali da Niger.
har da Niger, eh.
Abubuwan da ya faru ne su which kuma yawanci mu yan arewa muna da wani ya zan ce ne, ɗan dangantaka kaɗan kaɗan.
kamar dan dangantaka da
So ayin ka gani wannan suna ɗaga ne don tawaye ma America da West. So shi yasa a arewan wani zai gani maybe shi bai san cewa treason din bane, bai san cewa kiran anarchy bane. Din ga akwai video haka suna maganar cewa ku sojoji ma ku zo ku karɓi gwamnatin nan.
Eh, haka wasu suke faɗa.
Shi yasa ai dole ne su shugaban sojan ya fito ya gaya musu cewa suna tare da democracy na farko, kuma na biyu wannan abin da ake yi din ka kira wani ya zo ya taking over mulkin ƙasar ka Shine treason din.
shi ma kansa cin amanar ƙasa.
So amma ba wanda zai ce a bindige wanda aka gani Da idan yawanci sun daga din ba su sani ba, ba su san menene ba.
wanda ya ɗau tuta.
So shi ta kuma ya dawo da mu cewa maganan wanda suke jagoranta, haka kamar dan uwana bai zai zo Abuja ya daga tutan shi da mutanen shi ba, saboda shi exposure shi is different from da Mutanen yawa, mutanen ƙauye.
Ah, ba lallai da mutanen ƙauye.
So wasu
Amma Kano birni ne fa da za a ce bai kamata.
Kawai ina baka misali. So amma waye to yayi leading a Kano da yayi leading ya fito cewa gashi muna daga tutan? Ai za ga yawanci yara ne shekara 7 ko mata ko wani dai wanda dai ka gan shi dai ka san cewa yana da gaske na bukatan tallafi. So bai kamata shi wannan masu ma mu sa shi ma a siyasa. Wannan damuwa ne.
Almajirai ma.
Hadda almajirai, wanda shi ne cewa wannan damuwa ne wanda musamman lalle mu shugabannin arewa ya kamata mu zauna mu ga lalle lalle wannan abin fa ba PDP ba APC ba ne.
Abin da ya shafi ƙasa.
Idan an zo ba a fara jin maganan malamai, idan an zo ba a fara jin maganan sarakuna, to maganan wane ne za a ci? So wannan abu ne da ya kamata mu gane cewa ya yi building over time. Yanzu kaga lokacin Kwaji Umar da kai babban matashi ne, ba akwai abin da akwai a unguwanku, akwai wanda ba lallai mahaifinka ba, ba za ka yi wani abu don ko don kunyan shi.
Kwarai da gaske, ya isa ya tsawatar kuma ba za
To yanzu ya kai da cewa mutum yana iya fitowa, ba ma ta mahaifin shi ma yake ko kawai ba ruwan shi da ma babu wannan values din, babu wannan kunyan nan da muka san da muke da na arewa, ba ma da wannan girmama wannan da magabatanmu. So ba ma maganin siyasa ba ne ma wannan. Shi na ga ni damuwa na is wani abin da yake faruwa a arewa, ba maganin ma a siyasance ba, because ko dan PDP ne ko dan wani party ne zai gaya maka cewa wannan abin abin tsoro ne, saboda it means in akwai muna da irin wannan redundant mutane da za su iya fitowa suna irin wannan abubuwan, so kowane ne yake servicing ɗinsu za a iya amfani da shi. So idan ba mu samu mun gyara kanmu, mun zauna an yi Stakeholders conference a arewa, a yi magana lalle ya za a yi mu zo ƙarshen ko mu gano yadda za a yi mu kula da kanmu, mu samu wannan leadership. Da ana maganan su Sardauna, ana maganan su Malam Aminu Kano, ana maganan ko su Maitama Sule, ana maganan mutane ne da idan sun fito sun yi magana, ko su Sarki Ado Bayero, da suna da wannan followership ɗin.
Amma yau duka kusan babu wannan.
Yau yanzu muke magana Kano masu sarakuna biyu ne.
Gaskiya ne.
Ana tafiya ya zanga-zangar na, an je gidan sarki Sultan, an je mai zanga-zanga. Gwamnan Kano ya fito ya ce 'yan daba da suka fito sun fito daga gidan ɗayan gidan sarki sun fito. So we need to, mu 'yan arewa, mu zauna a ga menene matsalolin abubuwan nan, ya za a yi a samu deliberate action wanda nan da shekara 10 zuwa shekara 20 za mu iya gyarawa. Saboda yanzu wannan gap ɗin nan na kusan shekaru 20 ɗin nan da muka samu tun daga 1999 zuwa yanzu, means cewa an yi abubuwa da yawa da values ya canja. To lalle lalle ya kamata mu zauna mu ga ya za mu gyaro abubuwan nan ma kafin ma mu fara ma fuskantar ma hanyar siyasan shi.
To, bari in dawo gare ka saboda lokaci na hararan mu. A menene makomar wannan ƙasa a yadda ka kalli al'amura da kuma kuke ci gaba da har yanzu wannan a tura wutar wannan zanga-zanga a faɗin Najeriya?
Ok, wato kafin na yi bayani akan abin da ka tambaye ni, bari na dan ba da wani wannan akan na ɗan yi sharhi akan tutar Russia da ake ɗagawa, wanda jami'an tsaro suka ce is a treason.
Eh, amma ba ku ɗaga a nan Abuja?
A'a, ba ɗaga a nan Abuja ba. Sannan da maganan cewa sojoji su zo su karɓi ƙasa. A hakikanin gaskiya, a constitution ɗaga tutan wata ƙasa ba laifi ba ne.
A ƙasar ka?
Kwarai, inda zai zama laifi kawai sai dai idan ka ɗaga tutan na wata ƙasa, ko da wani manufa ne, in ka ɗaga wannan tutan sannan kuma sai ka riƙe tutan ƙasanka.
Eh, da wani
To in ka riƙe tutan ƙasanka, kar ya zama tutan ƙasanka yana na hagu, na wannan ƙasan yana hannun dama. Amma in za ka ɗaga wannan tutan shi shi kaɗai, ba laifi ba ne. Amma in za ka haɗa su da tutan ƙasanka, kar ya zama wancan tutan ya yi sama da tutanka, ko kuma ya zama tutan wancan tutan wata ƙasa ya fi tutan ƙasanka girma. Wannan shine zai iya zama laifi. Amma in ka ɗaga wannan tutan shi shi kaɗai, ba laifi ba ne.
To, haka kun
Ba laifi ba ne a constitution.
Eh, to amma da wani manufa ake ɗagawan? Saboda Rasha ta zo ta karɓi ƙasa ko ta zama ita ce za ta mana mulkin mallaka ko me?
Ina zuwa, zan ba da amsa in brief. And then the secondly, cewa maganan soja su zo su karɓa laifi ne, yunkurin juyin mulki laifi ne da ka iya a kashe mutum.
Wasu masu zanga-zanga sun furta haka da yawa.
To wannan dokan akan wa take?
Kamar
Dokan constitution, dokan ya yi magana ne akan jami'in tsaro soja, amma ba civilian irin ka irina ba.
Shi ko ya ce a zo a yi
Ko ya ce a zo a karɓi ƙasa, shi yana da bindiga a hannunsa ne? Soja ne idan aka kama shi da irin wannan, shi ne yake laifi a wurinsa. Amma kai a matsayinka na ɗan ƙasa civilian, dan ka ce soja su zo su karɓa, kaga wannan ni a matsayina na defender of democracy, ina son demokuraɗiyya, ni kuma mai kare hakkin demokuraɗiyya ne. Amma a hakikanin gaskiya idan ka To idan ka dubi wannan fuskar, al'ummar ƙasa sun ga cewa demokuraɗiyyan kusan kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
Amma kana so soja su karɓi Najeriya? Eh, amma akwai abin da kuke cewa ku 'yan siyasa, cewa duk munin gwamnatin farar hula ta fi kyakkyawar gwamnatin soja.
Tunda
Yanzu ka fara rakiya.
To ai ina da bambanci da ni da kuma ɗan ƙasa. Muna bayani ne akan al'umman ƙasa wanda suka fusata, wani dalili ya sa suka yi waɗannan al'amura.
Ya sa suka yi wancan. To, na, ok, ba kanka ake
Yawa, ni ina da bambanci ai da ɗan ƙasa wanda ba ruwansa da jam'iyyar siyasa. Shi damuwansa kawai leader yake so, waye zai masa adalci. Ba ruwansa da jam'iyya, shi ba ɗan jam'iyya bane. So muna sharhi ne akan al'umman ƙasa wanda su ba 'yan jam'iyya bane.
To a cikin minti ɗaya, saboda lokaci ya fara kurewa, me ne yanzu makomar wannan zanga-zanga, tunda yau saura kwanaki 3 a kammala, a cikin ƙasa da minti 1?
Ga wannan makoman zanga-zanga, muna so mu ga daga yanzu zuwa 10 ga wata da zai kare on Saturday, mu ga cewa gwamnatin tarayya me za ta iya yi akan bukatunmu, domin bukatun suna da yawa.
Amma ta fara rage wasu.
Gaskiya ba mu ga ko ɗaya ba a cikin bukatun da muka nema, ba mu ga ko ɗaya ba. So idan gwamnatin tarayya ba ta biya bukatun al'umma ba, daga baya kuma za mu koma mu ga cewa tunda shi wannan protest ɗin doka ce, zanga-zanga Hausa muke, wannan zanga-zanga da muke doka ne ta bada al'ummar ƙasa dama su yi. In muka ga cewa gwamnatin ƙasa ba ta fito ta yi wani abun da zai kawo al'ummar ƙasa sauƙi ba, daga baya kuma za mu koma mu zauna mu duba mu ga wani irin mafita ya kamata.
Me za a yi kuma, To madalla, muna godiya ƙwarai da lokacin da kuka bamu a cikin wannan shiri, da fatan Allah ya maida ku gida ko ofisoshin ku lafiya. To masu kallon mu duka duka a nan za mu gintse shirin a sakamakon wato lokaci da ya mana halinsa. A madadin bakin namu kamar yadda na bayyana, a Abubakar Abdulaziz Kaka na jam'iyyar APC da kuma Abubakar Bello S Malamai na jam'iyyar PDP, wanda dukkaninsu matasan 'yan siyasa ne daga jam'iyyu mabambanta, muka kuma tattauna akan wannan maudu'i. A madadin Mr Capacity wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr Emino ya sada mu da ku, a madadinsu duka, ni Umar M Gombe nake cewa mu wuni lafiya, ma'asala.